Suna ta fitowa har da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna suna ƙoƙarin kare wannan DPO, ba zai taɓa karuwa ba, domin ko shakka babu ya nuna rashin ƙwarewa, kuma mu a wajenmu ya nuna rashin imani. Kuma ko shakka babu muna nan muna ci gaba da kira, kuma ba za mu daina ba. Lallai a yi bincike na musamman, a ɗauki mataki a shari'ance, musamman ba kaɗai kan waɗanda suka aikata wancan ba, har shi wancan DPO da muke zargin cewa lallai sakacinsa ne ba waɗancan dama suka kashe wancan mata. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Talata, idan ban manta ba muna 9 ga watan 1, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda ya daidai da 26 da 23 ga watan 6, 2026 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka sani, a irin wannan lokaci a wannan wuni muke gabatar da karatunmu na Umdatul Ahkam. Insha Allahu a gurguje, lokaci ya riga ya tafi, ya kamata mu fara tun 8:30, amma yanzu har mun kusan, ina jin ƙarfe 9 ta yi. Za a yi haƙuri, karatun ba zai yi nisa ba saboda dare ya riga ya fara, a yi haƙuri. Da farko, kafin mu ce komai ko kuma kafin mu ɗora inda muka tsaya cikin wannan littafi mai albarka, akwai maganganu kamar haka. Magana ta farko, muna yin addu'a ta musamman dangane da waccan baiwar Allah ɗin da aka kashe ta a Mararraban Jos, kisan zalunci, kisa na rashin mutunci, kisa wanda yake na sakacin hukuma, wanda koda ko taƙi a haka za mu fassara shi. Duk da na ga waɗansu suna ta fitowa har da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna suna ƙoƙarin kare wannan DPO, ba zai taɓa karuwa ba, domin ko shakka babu ya nuna rashin ƙwarewa, kuma mu a wajenmu ya nuna rashin imani. Kuma ko shakka babu muna nan muna ci gaba da kira, kuma ba za mu daina ba. Lallai a yi bincike na musamman, a ɗauki mataki a shari'ance, musamman ba kaɗai kan waɗanda suka aikata wancan ba, har shi wancan DPO da muke zargin cewa lallai sakacinsa ne ba waɗancan dama suka kashe wancan mata. Abu na gaba, muna yin addu'a ta musamman, muna yin tawassali da irin wannan zama da muke yi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wannan mata, ya ji kanta, ya ba wa iyalanta haƙurin jure wannan rashi. Sannan muna yin jinjina ta musamman ga mutane kamar haka. Mutum na farko shine Ordinary Ahmad Isa, wanda yake shine mai Barkatai Family, wanda ya shiga cikin wannan case ɗin wannan mata, domin mun ji ya sa an kira mijin matar, an yi hira da shi. Mijin matar Ahmad Isa ya buƙaci shi mijin matar ya gaya duniya cewa shi ya yadda Barkatai Family su shiga cikin wannan case, domin ko shakka babu kowa an ya ƙare wa mijin wannan mata kallo, ko shakka babu wannan case ya fi ƙarfinsa, ba zai iya bin wannan case ba, musamman a dangane da zargi da muke na hadda hannun waɗansu daga cikin 'yan sanda, ko in ce DPO wancan gurin. Saboda haka wannan mutum ba zai iya ƙoƙari, ko in ce ba zai iya yin wani kataɓus dangane da wannan case ɗin ba, domin case ya girma, babba ne. Saboda haka Ahmad Isa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya sanya albarka cikin aikinsa na Barkatai Family. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare Ahmad Isa da dukkanin wani sharri na masu sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana irin su Ahmad Isa mai Barkatai Family. Abu na gaba wanda za mu yaba, wanda shine na ƙarshe, shine Barista Hamza Dantani, domin shi ma mun gani a social media, ko in ce mun gani, mun samu shaidu ko mun samu maganganu da tabbas da yake nuna cewa shi ma Barista Hamza Dantani lallai shi ma ya taho a guje don ya ba da gudunmawa kan wannan zalunci da rashin mutunci da iskanci da mutane suka yi na ɗaukar ran wannan mata. Barista Hamza Dantani Allah subhanahu wata'ala ya ji kan mahaifinka da gafara, Allah ya masa sakayya da gidan aljanna, kuma kai ma Allah ya sa maka albarka cikin ayyukanka da iyalanka baki ɗaya. Muna maka fatan alkhairi dangane da wannan ƙoƙari kai ma da kai da a Ordinary Ahmad Isa, dukanku Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, kuma muna muku fatan alkhairi mai tarin yawa. Wannan kenan. Abu na gaba, a kai tsaye za mu shiga cikin wannan karatu namu mai albarka domin ba mu da lokaci. Duk da ina da sako, amma sai a ƙarshen karatu saboda kada ya cinye mun lokaci. Ina da sako na ƙarshe.